A duniya fa magana ake akan wannan harin da aka yi Crocus Hall City da ke Moscow sa'o'in nan da suka wuce. Wannan babban harin da aka yi Moscow sai da ya jawo sanadiyar mutuwar mutum 115 tare da jikkatan mutum 160. Faruwar wannan abun ke da wuya shugaba Putin hankalinsa ya tashi tare da bada umarnin binciko maharan. Wani abu ya faru ne a Crocus Hall City kusa da Moscow kenan. Su dai maharan an ce su guda biyar ne, kuma kowannen su ɗauke da gashin baki kenan, sannan sun yi shiga ta silki, haka zalika suka shiga guri ko suka buɗe wuta kamar yadda a bidiyon baya na samu kuka ji harba harbe. Biyo bayan harba harban ma da suka yi sai da suka tashi nakiya mai ƙarfi inda ta yi sanadiyar fashewar wannan saman wurin da koga yana ci da faruwar wannan abin ke da wuya ɓangaren Ukraine su ma suka fitar da zazzafan martanin kan cewar fa su ba su da alaka da wannan harin da aka kai Moscow. Kazalika mai magana da yawun Ukraine din da ya kara da cewa su ba su da alaka da kai wannan harin wai wajen raye-raye da har za su wai harba harba sannan kuma su tashi nakiya mai ƙarfi. Biyo bayan hujjoji da suke ƙara bayyana sai aka tabbatar da Ukraine ba ta da sa hannu a wannan ɓangare. Da bincike ya bincike ma sai aka gano mutum biyar ne suka zo a cikin silki, har a ƙarshe ake tunanin cewa ƙungiyar ISIS ita ta kai wannan harin from Afghanistan known as ISIS Khorasan. Ƙungiyar dai da ake ganin tana da gindin zama a Afghanistan, Pakistan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan and Iran. In taƙaice muku, shugaba Putin ya magantu sosai akan wannan abin da ya faru. Mun ya ce a tarihin Rasha tun 2017 zuwa yau kenan kusan shekara 7 kenan rabon da irin wannan abin ya faru kenan. Biyo bayan wani babban hari da aka yi mutum 14 suka mutu. Kan taƙaice muku da hukumomin Rasha sun tabbatar da za a biya farashin abin da aka aikata. Ina ganin cewa ko Putin zai haƙura da wannan abin da ya faru.
Subscribe my YouTube.